Shi ne uiddat lil kafirin wal munafiqin. Gadaban alal kafiri, saboda fushi akan kafiri ko kafira. Kullama ulqu fiha fawjun, kullama ulqiya fawjun, duk yayin da aka jefa wata tawaga a cikin jahannaman nan, jama'a minhum sa'alahum khazanatuha, masu tsaron wutan kan tambaye su, wanda an yi magana su karan kansu masu tsaron daban ne, shidadun gilazun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su tsaya kaga har su za su yi mutum interview kafin su sa shi a wuta. Alam yatikum nadhir, wai wani mai tunatarwa bai zo muku ba ne ba? Ku yadda aka ɗebo ku haka za a sa ku a rayuwanku, wani mai gargaɗin nan wurin bai zo muku ne ba? Ko ku kun ji kun yi taurin kai wa Ubangiji saboda ku ba kwa jin magana? Hai, taurin kai bai yi ba, wallahi taurin kai bai yi ba. Kada ka yi tunani shi ka ce ai duk yadda za a yi ni ba zan yadda ba. Za ka yadda, wallahi za ka yadda. Bari dai tafiya ta yi tafiya, in ba sa'a ba a nan duniyar ma za ka yadda tun kafin a je lahira. An gama ka da Allah ka ce a yi duk abin da za a yi, kai ba za ka yadda ba. Ba wai kana neman a nuna ma gaskiya ka ba za ka yadda ba ba ne ba kawai. Masha Allah, shi kenan, kai ba za ka karyo ba. Shi kenan. Ka san dai akwai na sama da kai, ka san dai halittan ka kai, mahalicin na Nana ga ya gaya mafa gafa irin abun da ya tanadi wa duk wani mai taurin kai. Ai dole masana Allah sukan ce ya laita ummi lam talid, ina ma ni dai a ce uwata bata haife ni ba, ina ma mutum uwarsa bata haife shi ba. Wannan matsalar nan fa bata ƙare a labarin da muka za mu tsinci kanmu gaban wutan nan, ko dai mu tsallake ko mu shiga cikin gidan nan babu na uku, biyu ne tak, imma cikin tawa imma aljanna. Za su tsaya ce, ah jama'a, lam ya'tikum nadhir, yani rasulu yunzirukum azab Allah, yana yi gargaɗe ku daga irin wannan azaba ta Allah. Qalu bala. Ba daman ƙarya, ƙarya ta ƙare. An riga a je nan a fita can a tsallaka nan, mutum ya ma sallama ya ma daina ƙaryar, ya riga ya san ko ya yi ba za ta yi amfani ba, tunda a farko kafin a kai nan ana ƙarya. Ya yi ta nan bai sha ba, ya yi ta a can bai sha ba, ya yi ta a ina bai sha ba, yanzu kawai ya ma sallama gaskiya kawai. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Mai wa'azin nan ya gaya mana, manzon Allah ya zo ya faɗi, warasatul anbiya sun gaya masa. Wa qulna ma nazzala Allah min shay, ma min shay'in nazzala Allah, ba wani abun da Allah ya saukar. In antum, muka ce ku dai manzonnin nan da magada manzonnin nan ba wasu ba ne ba illa fi dalalin kabir. Kaga kamar yadda yan gurguzu suke cewa annabawa su ne yan damfara, shugabannin damfara na duniya, malaman addini su ne yan damfara. To abun da muka faɗi kenan, gashi na rubuce cikin littattafansu, kuma gashi nan abu ma dafin ya shiga cikin zukatan mutane. Mutum da zai ce ni ba za a cutar da addini ba, ni ba za a yi amfani da addini a cuce ni ba, ba zan yadda ba. Shi ma kansa ya waye. Masha Allah, dama shan addini bai ce maka dole ba. Ya ce ma tun farko la ikraha fi din, in ba ka yi ta ba abunka. Wanda suka yadda addini gaskiya ne ko zauna mu ci gaba. Wanda ko yana ganin cutarsa ake, ka fita kanka yadda a cuce ka. Kullum yi amfani da kwakwalwar taka. Ya tamilu an yakuna min kalamil mala'ika Wannan ƙarshe ƙarshen na in antum illa fi dalalin zai iya wa maganan mala'iku ne lil kuffari hina akhbiru bit takdhib, yayin da suka ba da labari sun ƙaryata ne. Sai a ce in antum kuku ba ko sun da suna ce wa an yakuna, kuma zai iya wa min kalamil kuffari, maganan kafiran ne lin nuzuri ga manzanni. Shi wannan in antum illa fi dalalin mubin zai iya yiwa maganan kafiran ne, maganan kalamul kuffari da suka ce Allah bai saukar da komai ba, in antum illa fi dalali. Zai iya yiwa daga ma an ma abun nan maganan mala'iku ne jumlan ƙarshe in antum illa fi dalali. Qaluhu lahum fid dunya. Nan akwai na haru ba za a je ko ina ba sai an fita ciki. Ya'ani in an ce misalin kafirai suka faɗi maganan ko kamar yadda Allah ta'ala ce wa darib lahum mathalan. Eh? Ban ji ba? Kai ba karanta shi ba? Ban tsallako da shi nan ba? Subhanallahi. Ina ike inda aka cewa ai hina ukhbiru bit takdhibi ko? Kama fi qawlihi ta'ala wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara. Haka aka tattara aka ragado kafirai zuwa ga jahannama. Nan fassaran ayan ne. Hatta idza ja'uha. Har yayin da suka zo kan rami, futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Wannan aya kaman wacce take, masu tsaron ke ce musu alam yatikum rusulun minkum, wai wasu manzanni daga cikinku wanda kuka yadda da su ba su zo muku ba ne ba? Yatlu alaikum ayati rabbikum, suna karantar da ku saƙonnin Ubangijinku, wa yunzirunakum, suna muku gargaɗi, liqa yawmikum hadha. Kaga wannan ya sake tabbatar da Qur'ani ba littafi ne na magani ba. In ma yana maganin, Qur'ani littafi ne na aiki. Ba Qur'ani ba littafi ne ba idan bala'i ya taso a taro a sauƙi. Aiki da shi za a yi. Har a lahira da shi ake shari'a. Ba littafi ne ba da in an kori wani aiki a yi masa sauka. Ba littafi ne ba in wani na neman kujera ya abun nan. A'a, littafi ne na aiki, littafi ne na ibada, littafi ne na mu'amala. Dokoki ne har a lahira in an je. Ya aka yi aka zo da kunan, wai wani manzo daga cikin ku bai zo muku ba ne bai karanta muku dokokin Allah? Akwai wannan, akwai wannan. Ina fata an ji. Eh? Kuma an gane. Kaga labudda mutum ya tafi lahira bai san Alkur'ani ba, bai da hujja. Dole ka bar duk abun da kake ka tsaya ka san Alkur'ani. Ba saboda manja ka iya turanci ba. Kamar mu garin mu an ce idan baka iya turanci ba, ba a baka manja. Sai dai ka ci gaba da cin abincin kalani. Mutum ya dage ya iya, duk da dai yanzu tafiya ta yi tafiya, ko ka iya turancin manjan ya ƙare. Sai mai asali ka samu manja da turanci. To aiko ya zama dole ka san addinin musulunci, ka san larabci saboda aljanna. Littafinka da aka saukar da larabci ne, ba yadda za a yi ka san saƙon da ke ciki da wani harshe. Tarjaman Hausa ba ta fidda kai, tarjaman Turanci ba ta fidda kai, Faransanci ba zai fidda kai ba, Fullanci bai fidda kai. Labudda min al-arabiyya, Qur'ana arabiyya. Saboda haka nan mala'ikun sun tashi tambaka, ba su tambayanka da Hausa, ba su tambayanka da Turanci, ba su yi maka Faransanci, sai dai su ji alam ya cikin nazi. Ainihin ba a wancan kenan, ainihin alam ya cikin rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha. Qalu bala, yani qad ja'u, walakin haqqat kalimatul azab. Kalmar azaba ce ta tabbata kan Allah ya riga ya kaddara yan wuta muke. Alal kafirina habba azaba kalma za ta tabbata kan kafirai.
Tunda ya ce duk wanda ya bi ka shaitan zan ko cika jahannama da ku. Saboda haka nan mala'iku ba abu da su iya yi wa mutum. Qila udkhulu abwaaba jahannama. Shikenan ku shiga ciki. Kana kallon wutan nan tana tartsatsi za ka faɗa ciki. Saboda abin da zai biyo bayan nunkin wannan wutan ne da kan mutum zai faɗa. Kuma sannan suna wa mutum wani albishir mai muni, khalidina fiha. Fa bi'sa masawal mutakabbirin. Kai, makoman mutumin da ke da girman kai, makoman mai girman kai yayi muni. Mutakabbir. Wannan kenan. To wancan maganan fassaran wancan aya cewar magana ce ta kafirai ko magana ce ta mala'iku. In an ce magana ce ta mala'iku ta kafiran nan kamar yadda aka ce kenan, ya'ani kama fi qaulihi ta'ala wadrib lahum mathalan. Ka kawo musu misali ashabal qarya, mutanen garin nan, idh ja'a al mursalun, yayin da masu gargaɗi suka zo mata garin. Idh arsalna ilaihim ithnayn fakadzabuhuma, muka tura musu jakadu biyu suka karyata su. Fa'azzazna bi thalithin, muka sake hankaɗo wani na uku. Faƙalu, suka ce a inna ilaikum mursaluna, manzannin kenan, mu jakadu ne, manzanni ne zuwa gare ku, mu isan muku da saƙon Allah. Qalu ma antum illa basharun mithluna, ai ko ba komai da mutane ne irinmu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay, mai rahama bai saukar da wani abu ba, in antum illa takdhibun, kaman ayan kenan. Qultu wallahu a'lam. Hadha ba'idu li siyaqil aya, saboda sigan ayan can dama qabla zalika a ce mala'iku ne ainihin qabla hadhihi al-aya, fa qawluhu ta'ala walil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannama bi'sal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala. Kaga magana su ne. To wancan kenan. Aya dai ta 10. Wa qalu law kunna nasma', da kansu kafiran suna faɗi wa sashensu da sashe, azaban nan ta yi azaba. Da kansu za su zo suna faɗi law kunna nasma, inda muna ji sama a tafahumi, an zaunar da mu, an mana bayani, an mana sirri, an buga mana misali, mun yi tambayoyi, an ba mu amsa, sai ga shi ba mai aiki ba. Aw na'aqilu, ko da a ce muna ganewa aqala tafahumi, ma kunna fi ashabi sa'ir, gaskiya da ba mu zamo ɗin wuta ba. Fa tarafu bi dhanbi, gashi sun amsa laifukansu. Haythu la yanfa'u al-i'tiraf. A nan duniya ne za ka amsa laifinka, to sai ka gyara. Ba wai in ka amsa laifi an gafarta maka ba. A'a, ka amsa ka yi laifi, to sai ka gyara laifin. Kaga ba kaman ka ce mutum wani ka yi kuskure, ce to na yi kuskure, ba komai. Ai tun da ka ce na yi kuskure, ni na idan na yi kuskure shi kenan. Ka san bai amsa kuskurensa ba. A matsayin ka cuce shi. Tun dai da kai ne haka ce na yi kuskure, to ko da ban yi kuskure ba, na yi maka ɗa'a ka ce na yi kuskure, na yi kuskure. Bai yadda ya ma laifi ba. Amma wanda ya san ya yi ma laifi, wane na yi kuskure, wannan ma ka sani, don na yi maka kaza ma, na yi maka kaza ma, na yi maka kaza ma, na yi maka kaza ma. Abubuwan da na yi maka wanda na iya tunawa kenan. Amma a yanzu na lashe takobin, ina so zan gyara, ka yafe min wanda ya gabata. In ma baka yafe min ba zan gyara. In Allah da zan maka kaza, zan maka kaza, amma ina roƙonka ka yafe min. Kaga wannan ka yafe masa.
Amma shi bai ma yadda ya ma laifi ba, kana kallonsa da laifuka barkatai a kansa, amma guda ɗaya ma da ka tambaye shi bai ce to shi kenan in dai wannan ne na yafe, to sauran fa. Haba, wayo ma. In ji Bahaushe. In babu Hausa mu nemo masu jin Hausa. Igala. Kai bai fassaruwa gare ka. Wayo ma ya san naki. Duk wayon mutum kace masa to naki zai baka. Tunda in ya san bai ji naki ba, to ko za a yi wacce za a yi. Jama'a, ku daina ɗaukan mutum kamar bai san me yake ba. Yadda Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ka dinga tunani Allah ya halitta wa wani mai ƙwaƙwalwa irin taka. Zai yiwu ma kila ya samu ƙwaƙwalwa da ta fi taka. Kai kana da wayo, kai kana da baki. Shi ma wancan ɗin haka, halitta Allah ne halicce ku duka. Don haka da ma za ka sako ka sallama ka faɗi laifukanka, to shi kenan nan a ji daɗin haɗa ka da Allah. Ce to, ya fa san kai ma mai laifi ne, ce ƙwarai. In ma ka fusata duk inda ka hau ka je ka dawo ka sako. Amma ya karyo, ya gyara, ya yi kaza, yana nadama. To lokacin ka san a san yadda za a yi. Amma to kai ma ko in haka ne, in ka yafe wannan ka ce to sauran ban yafe su ba. Abin da kai min sauran ban yafe ba. Je na yafe ma wannan wanda ka yarda da shi. To ka ko bara ta kyau ba. Ba ka yi kamata ba. Wannan ba zamantakewa ne ba. Fa tarafu sun amsa a can bi zambihim, inda amsawa ba ta da amfani. A nan duniya ne za ka yi wannan da dama yi magana. Wanne na karasa. Fatar ne? A'a kai kuma. Na yi shi tuntuni kana bacci. Ka tafi can Kano baka dawo. Daga can Kano kai Sokoto. Na yi asahabu sa'id. Fatarafu ma na yi nisa a ciki illa na tafi nesa ne. Fatarafu tun ina maganan yan wuta da dawo yan duniya. Ina can ina maganan yan wuta ne sai na ɗauko magana da dawo da ita duniya da dawo ta ita mu'amala tsakaninmu. Fatarafu sun amsa la haithu la yanfa'uhum al-i'tirafu, sai nake ganin ba ma hina maimaita ta ba. Ce inda a duniya ne na ce ka amsa laifinka a iya yafe ma. Kuma za ka gano mutum ya amsa laifinsa ba maganan wai tun da wani lokaci sai ka fito da abu a fili wani da ganin har yanzu baka san me kake ba. Bi dhanbihi wa huwa takdhibun nuzuri, sun ƙaryata manzanni. Wa adami sama'ihim wa tafakkurihim, ba su tsaya sun saurara ba, ba su yi tunani ba. Fasuhuqa bisukunil ha wa quri'a bi dammiha li ashabis sa'ir, nisan rahama ya tabbata ga yan wuta. Fa bu'dan lahum an rahmatillah. Yanzu dai a ce akwai nahau, shi ma ina ga ƙira'a ce. Saboda kana ba la da'iya ilana ilaiha. Innal ladhina yakshawna rabbahum, mutanen da ke tsoron ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, yakhafunahu bil ghaib, suna tsoron sa ɓoye, fi ghaibatihim an a'yunin nasi, can a bayan idon mutane. Fa yuti'unahu sirra, suna masa da'a a bayya a ɓoye, banda da'an da suke masa a sarari. Fa yakunu alaniyatu aula, kaga wanda in ya ɓoye yana bautan Allah, kaga sarari ya fi bayyana. Lahum magfira wa ajrun kabir, ay aljanna. Ta akwai nahau kama fi qawlihi ta'ala illa alladhina sabaru wa amilus salihati ulaika lahum magfiratun wa ajrun kabir. Sai dai waɗanda suka yi haƙuri, suka tsaya akan bin Allah, suka bar saɓon Allah, Suka yi haƙuri akan cutar da su da ake akan bin Allah. Amma ba haƙurin kaɗai ba, wa amilu salihat, suna ci gaba da aikata ayyuka don Allah yadda annabi ya yi bayani. Ula'ika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suna da gafara, suna da lada mai girma wanda shine aljanna. Na ga nan za mu haƙura ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.